Ta ya za a gina jimla da Turanci? A baya na ce a gano sunan abin da ake son a magana da shi. Na ba da misali da ci, na ce eat. Sannan na ba da misali da ina cin abinci kullum, na ce I eat food. Ina cin abinci kullum. Na ba da misali da ina shan ruwa kullum, na ce I drink water. Kullum ina shan ruwa. An gane? To, ga wani misali na gaba. Mu ɗauka so nake in ce ina sayar da abu. To, abin da zan yi ƙoƙari in gano shine yaya sunan ma'anar kalmar sayar da abu a Turanci? Ita ce sell, sell, sell shine sayarwa da abu. To, sai a ce waye yake sai da abin? Ni ne ko kuma wa? Idan ni ne, to ya sunan kalmar ni da Turanci? Ita ce I. Da haka shikenan, sai in ɗauko I na saka a farko, sai in saka sell a gaba, sai in ce I sell. Shikenan, an samu cikakkiyar jimla. I sell, wannan yana nufin ina sayarwa. To, tambaya ta gaba, me nake sayarwa? Sai a je a samo sunan wannan abin da nake sayarwa. An gane? Mu ɗauka ina sayar da kayan abinci. To, ya sunan kalmar kayan abinci a Turanci? Ita ce food stuff. Don haka kawai sai in ɗauko I na saka a farko, sai in ɗauko sell in saka, sai in ɗauko food stuff na saka. Shikenan, kawai sai in ce I sell food stuff. Wannan jimlar tana nufin ina sayar da kayan abinci kullum. Kun gane? To, mu ɗauka ba sayarwa nake ba, saya nake yi. To, ya sunan kalmar saya? Buy, buy, buy. An gane? Don haka to sai a tambaya waye yake sayan abun? Ni ne? To, idan ni ne, ya sunan kalmar ni a Turanci? I. Sai in ɗauko I in saka a farko, sai in saka kalmar buy, sai in ɗauko kalmar kuma food stuff sai in saka a ƙarshe. Jumla ta cika. Sai in ce I buy food stuff. Wannan jimlar tana nufin kullum ina sayan kayan abinci. Sannan ga wanda suka damu san nahawu, grammar, irin wannan jimla ita ake kira present simple tense, wato jimla da take nuna cewa aikin da ake magana a kai kullum yake faruwa. Amma na faɗa a bidiyo na baya, yau ba ruwanmu da grammar, kawai so ake lalle ginin nan sai an gina shi. Mu ba bricklayers ba ne, ba laborers ba ne, amma lalle tunda mun samo blocks, mun samo cement, mun samo water, lalle sai mun gina ta koyaya. To, ga misali na gaba. An gane? Mu ɗauka ina yin abubuwa. To, sai a ce yaya sunan kalmar yin abu? Ita ce make, make, make. To, mu ɗauka ni kafinta ne, ina yin abu. To, ni menene kalmar ni a Turanci? I. Kawai sai in ce I make. Iya nan kaɗai jimla ce, amma tana buƙatar a ɗan yi ƙari kaɗan. Bari in fassara. I make, wannan yana nufin ina yin. To, me nake yi? Sai a je a gano sunan wannan abin da nake yi. Tunda na faɗa na ce ni kafinta ne misali, kaga wataƙila ina yin kujeru, gadaje da sauransu ko? To, sai in ce yaya sunan kujera da Turanci? Chair, chair, chair. Shikenan, kawai sai in ce I make chairs. I make chairs. Wannan yana nufin kullum ina yin kujeru. Kun ga jimla ta haɗu. To, mu ɗauka karya kujerun nake yi. To, sai a ce yaya sunan kalmar karya abu a Turanci? Shikenan, sai a je a gano ta. Break, break, break ita ce karyawa. To, wa yake karyawa? I, ni. Shikenan, sai in ce I break, ni ina karyawa. To, me nake karyawa? Sai a gano sunan wannan abin da nake karyawa. Mu ɗauka a ce gado nake karyawa, gadaje. To, ya sunan gado? Bed, bed shine gado. Shikenan, sai in ce I break beds. I break beds. Yanzu wannan jimlar tana nufin kullum ina karya gadaje. Ka ji rigima fa. To, wannan a taƙaice ta haka ake gina jimlar Turanci. Ga misali na ƙarshe. Mu ɗauka to ina gyara gadajen ko ina gyara kujerun da nake karyawa. To, sai a gano yaya sunan kalmar gyara a Turanci. Ita ce repair, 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 gyarawa. Don haka to sai a ce wa yake yin gyaran? I, ni nake gyarawa. Don haka kawai sai in ce I repair.
I repair, ina gyarawa. An gane? To, yanzu sai a ce me nake gyarawa kuma? An gane? Wannan abu nake gyarawa, ya sunan wannan abun? Mu ɗauka gado nake gyarawa, kawai sai in ce "I repair beds", sai na ƙara s. I repair beds. Wannan jimlar tana nufin ina gyara gadaje. Idan kuma kujeru nake gyarawa, sai in ce "I repair chairs", ina gyara kujeru. To jama'a, wannan shine mataki na farko da ake gina jimla ta Turanci, kowace iri ce. Bari in dakata da bidiyon haka, zan ci gaba na gaba.